Siyasar zamani.
Shirin siyasar zamani na yau na kunshe da
Wannan PDP muna nan daram dam, kuma zaɓe da aka yi na ward da na ƙaramar hukuma da na jiha ɗaya ba ne, shiriri ta ce, domin doka ba ta yadda a yi shi ba. Lillahi ga shi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka abin da muke gaya masa sun yi a banza ya tabbata, an yi masa kantawaye, an yi masa abin da muke kira a wanke gara a siyasa, an yi masa siyasa 'yan birni, an yi masa siyasa 'yan riga da staci, Malam Jani.
Hannantawa jigajigan APC na jihar Kano shinkafar al'umma da gwamnati ta yi don a rabawa al'umma ya haifar da gunaguni.
Dukkanin bayanan Rabiu Musa Kwankwaso ai kaman tatsuniya ce, kuma abin nan da ake cewa wasan yara. Na farko, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya cikin rukunin jami'an gwamnati. Shi ba gwamna ba ne, ba kwamishina ba, ba SSG ba, ba chief of staff ba, ba da wani mukami a harkar gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin tarayya tana magana ne tsakaninta da gwamnatin jihar Kano, wanda shi Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da ruwa da tsaki da wannan magana.
Kullum abubuwan da ita jam'iyyar APC take yi abu ne wanda take so kullum ta rinka haɗa ƙiyayya da gaba da rashin mutunta juna da rashin so ma dimokuraɗiyya ta ɗore. Domin abubuwan da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa abubuwa ne na gaskiya, abubuwa ne na kishi, abubuwa ne na san al'umma, abubuwa ne na gina ƙasa.
Za kuma a ji dalilan wani basarake a ƙasar Yarabawa na cewa shugaba Tinubu bai kyauta wa akasarin 'yan Najeriya ba. Umar Ibrahim nake muku lale marhabin cikin shirin na siyasar zamani a yau. Masu sauraro da bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da gyara zama domin kasancewa tare da DW Hausa a wannan shiri na siyasar zamani. Shiri da ke tattaunawa da 'yan siyasa, masu ra'ayin siyasa da kuma bayyana siyasa tsantsa da ma harkoki na shugabanci a sassa daban-daban na duniya. Shirin na zuwa muku a irin wannan lokaci ta shafukanmu na Facebook DW Hausa da kuma Dutsen Kura Media Consult da kuma shafukanmu na DW Hausa na Instagram da TikTok. Akwai kuma tasharmu ta YouTube da kuma uwa uba shafinmu na intanet dclhausa.com, inda a can za ku iya sauraron tasharmu ta DW Hausa Radio. Wani tsagin jam'iyyar PDP a Najeriya ya yi marhabin da wani labari da ke cewa uwar jam'iyyar ta ƙasa za ta yi bitar zaɓukan shugabannin jam'iyya da aka gudanar musamman a matakan jiha a wasu jihohi 12 na ƙasar. Wani tsagin jam'iyyar PDP a Najeriya ya yi marhaban da wani labari da ke cewa uwar jam'iyyar ta ƙasa za ta yi bitar zaɓukan shugabannin jam'iyyar da aka gudanar musamman a matakan jiha a wasu jihohi 12 na ƙasar. Honorable Aminu Musa Karofi ya ce dama tuni suna da yaƙinin hakan za ta iya faruwa bisa zargin da ya yi cewa dama can ba tsara abin bisa doka ba. Ga zantawarsa da Abdullahi Garba Jani na nan DW Hausa.
Kusan za mu iya cewa sai dai ba wai mu kira shi state congress ba, sai dai mu kira shi state rawar gada ko state taron shan shayi ko state shiririta ko kuma wani mazauna ko wata majalisa ɗan shiririta da wanda suka ji su gaba ɗaya, domin ba zaɓe aka yi ba. Ana kotu kuma kotu ba ta yadda ba a yi wannan zaɓe. Kuma idan an ce zaɓe ne, to abin da muke hiɗi kullum gashi ya tabbata, Malam Jani.
Na ce menene kuke ta faɗi kullum kamar yadda ka ambata?
To abin da muke ba ne waɗancan mutane NAP ne ba M, ko kuma in ce NPP ne APC PDP DP, amma NPDP na gaskiya fi jama'a wani manya-manyan iyayen gidan su da Muhammad Inuwa. Wannan PDP muna nan daram dam, kuma zaɓe da aka yi na ward da na ƙaramar hukuma da na jiha.
Dai ba ne shiriri ta ce domin doka ba ta yadda a yi shi ba. Billahi ga shi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka abin da muke gaya masu sun yi a banza ya tabbata, an yi masa kantawaye, an yi masa abin da muke kira a wanki gara a siyasa, an yi masa siyasa 'yan birni, an yi masa siyasa 'yan riga da stati Malam Jani. Sai gashi mun gani jihohi 12 ko 13 an yi rugu-rugu da wancan taron shan shayin da suka yi, dan ba za mu kira shi zaɓe ba. Uwar jam'iyya ta ƙasa ta ce a dawo a sake zaɓe, za a sa rana tun daga membership card na tabbatar da kai ɗan jam'iyyar PDP ne har zuwa abin da ya shafi fom ɗinsu na banza na takardar biredi ma ta fi shi amfani. Kwalin liftan ba liftan a ciki ya fi takardar da suka kafa mutane suka ce ƙarya ne, mu muna hasada. Malam Jani, ina biri yake bari roman shi, da wa za a yi hasada? Kare ya ce ana biki a gidanmu, ya ce inda gaske ne in gani a kafa. Alhaji, mutanen da suke tare da mutanen can yunwa na damun su, talauci na damun su Malam Jani. ₦5 tana wa mutum daraja. Yau duk ɗan siyasa Malam Jani mai hankali ya kalli jihar Katsina ya ga tafiya ba Dr. Mustapha a PDP, ba Sanata Ibrahim Tsauri a PDP, ba Honorable Salisu Yusuf Majigiri a PDP, babu Alhaji Lawal Rufa'i Safana a PDP, babu Sanata Babba Kaita, babu Siraji Aminu Makera, babu Mustapha Yar Aduwa, babu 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 ga sanan babu adadi. Yau a ce maka wai PDP ce, kai ka san Malam Jani akwai toshewar basira, akwai ƙarancin tunani. Muna godiya ga iyayen jam'iyya na gaskiya ba masu goyon bayan ministan Abuja ba, don haka sauran aikin da za ku yi shine a tabbatar mana da an ba kowa dama, an tuburmushe waɗancan mutane 'yan wanka da toka, 'yan baki da kunu, wannan ba su ma san abin da suke ba, wanda taron su gwara taron masussuki da wannan taron. Taron da ake a masussuki mace ta ɗaga ƙwarya ta shiƙa, wallahi tallahi ya yi irin taron da ake a Katsina ana rena mana wayo, ana cewa wai PDP ake, wanda ba PDP ake ba, ƙarya ce. Wace gudunmuwa ka PDP Malam Jani? Su wane ne? Domin mun yi alaka da su, mu ke bin su bashi Malam Jani. Ba wani bagidaje da zai zo a wancan tsagin ya cika mana baki. Saboda haka wallahi tallahi waccan tafiyar ganganci, mutane su dawo su tuba, mu yafe masu, mu aishe su hannu biyu, a yi tsari na gaskiya a zo a gina jihar Katsina shekara ta 2027.
Aminu Karofi aka ji, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Katsina.
Siyasar zamani.
Sakamakon gwaji da aka yi wa 'yan takarar neman shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Kano ya nuna 'yan takara 20 na tu'ammali da ƙwayoyi. Babban kwamandan hukumar da ke yaƙi da safara da kuma ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi na Kano, Abubakar Idris Ahmad, zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ya ce a wannan gwaji an samu 'yan takarar jam'iyyar NNPP da ta'ammuli da ƙwayoyi iri-iri, ciki har da tabar wiwi. Sai dai a wata sanarwa da hukumar ta NDLEA a jihar Kano ta fitar ta bakin kakakinta Sadiq Muhammad Mai Gari, ta musanta abin da wasu kafafen yada labarai suka yada cewa 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi guda 20 na jam'iyyar NNPP ne aka samu da ta'ammuli da ƙwayoyi. Ta ce ita bata ce masu neman mukamin kansiloli ko ciyamomi aka samu da wannan matsala ba, kuma bata ambaci sunan wata jam'iyya ba. Sai dai ya ce ba a samu ko mace guda ba da wannan alama a iya waɗanda aka tantance a wancan lokaci, waɗanda sai sun tsallake wannan mataki ne za su kai ga matakin tantancewa da hukumar zaɓe ta jihar Kano za ta yi musu. Hukumar zaɓen ta jihar Kano dai ta sanya ranar 29 ga watan Oktoba na wannan shekara a matsayin ranar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli na jihar ta Kano.
Siyasar zamani.
Maryam Shetty, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, ta musanta zargin da ake mata na yin amfani da shinkafar Tinubu wajen janyo 'yan adawa zuwa jam'iyyar APC. Hajiya Maryam Shetty na ɗaya daga cikin shugabannin masu rabon shinkafar, ta ce sam wannan batu ba haka yake ba, sun janyo su ne domin waɗanda suke wakilta su san an yi musu adalci.
Wani abu da muka hada da shi shine za ka san ƙungiyar gamayyar parties Na ƙasa IPAC, har da shugabanninsa aka hada a cikin wannan tsarin. Saboda haka abu ne da na kowa da kowa, da NPDP da APC da ANPP. To me yasa ba a ce su 'yan PDP su ma an janyo su ne haka ba? Mu an buɗe wannan tallafi yanda kowa da yake son a taimaki mabukata a Najeriya nan, kuma yake da kishin ƙasarsa, yake da son cewar a ga an yi rashin zalunci an kai inda ya kamata a kai. Ina ga mutane sun haɗa kansu wannan karan. Shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin yin hakan, an tabbatar da cewa in Allah ya so ya yarda wannan karan za a ga
Abinda mutane suke ta cewa shugaba Tinubu ya sha cewa ya ba da tallafin abinci, amma suna cewa ba su gani ba. Kamar wannan sabon tallafi ɗinnan da kwamitin da kike ciki na shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, ta yaya za ku isar da wannan abinci zuwa ga mutane? Menene zai sauya?
Eh, to alal hakika babban damuwar dama a shugabanni shine cewar wasu sun yi korafin tun da an fitar. Kasan a yanayinmu na yanzu da wani abu da yake faruwa da ake cewa rijiya ta ba da ruwa guga ta hana, Malam Zahardini. To muna kyautata zaton abin da ya faru kenan, kuma shi yasa aka ɗau waɗannan tsauraran matakai don a samu a tabbatar a biya je hannun al'umma, a ƙara ba su haƙuri kuma a rage musu koyaya mutum dai ya san an san da shi kuma an damu da shi.
A lokacin kafa gwamnati wasu suna cewa kamar makin fita daga cikin jam'iyyar ta APC haka.
Da bana cikin APC ko bana cikin siyasa ko sakuta, ta ina ma za a ɗauko ni a saka ni a cikin wannan kwamiti ɗin ha in samu in taimaka al'umma ta iya inda zan iya taimakawa? Ko ba ma a APC nake ba, abin da ya shafi na gyara ƙasa dole in samu in fito in san yadda zan yi a taimaka a tallafa a gyara ƙasar nan. Idan mutane suna cikin raɗaɗi, da wani taimako ko gudunmawa da zan iya bayarwa, dole zan fito na yi, tun da dai Najeriya ce a gaban mu, dole mu samu mu haɗu mu gyara ta gaba ɗaya.
Wasu ba za su ce shi wannan mukami na rabon shinkafa ba ta Tinubu ya miki kankanta ba misali?
Wanda zai sa a yi tunanin wani abu ko a yi tunanin gaskiyarka ko a yi tunanin damuwarka da jama'a har a saka a abin da ya shafi da jama'a, a yi tunanin kana da amanar da za a iya saka a wasu abubuwa da ake ganin za ka iya gyara su tafi daidai. Ai ina ganin wannan shine girman.
Maryam Shetty, 'yar jam'iyyar APC a jihar Kano.
Siyasar zamani.
Wani babban basaraken yankin ƙasar Yarabawa, Iba Gani Abiodun Adams, ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da 'yan Najeriya da dama waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen ɗarewarsa kujerar mulkin ƙasar nan. Basaraken ya kushe yadda shugaba Tinubu ke gudanar da ɓangaren man fetur na Najeriya, musamman batun ƙarin farashin litar man na baya-bayan nan. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da basaraken na Yarbawa Iba Gani Abiodun ya aike wa shugaba Tinubu, ya ce da ana ganin kamar shi ƙwararre ne a harkar mulkin demokuraɗiyya, ba kamar tsohon shugaban ƙasar Buhari ba, inda aka sa ran idan ya karɓi ƙasar abubuwa za su daidaita, amma sai gashi sun ƙara taɓarɓarewa.
Siyasar zamani.
Shirin siyasar zamani shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa masu ra'ayin siyasa da kuma bayyana siyasa tsantsa da ma kawo muku harkoki na shugabanci a sassa daban-daban na duniya.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu musamman noma shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla bamis daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin kwarewa da bin ka'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Barkamu da komowa a cikin shirin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da tallafin kuɗi naira biliyan 3 ga gwamnatin jihar Borno don tallafawa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su. Da sanyin safiyar Talatar makon nan ne dai aka wayi gari da ambaliyar ruwa a cikin ƙwaryar birnin Maiduguri na jihar ta Borno.
Da ya yi sanadiyar arcewar mazauna gidan yari kusan 280 da namun daji da dama. A yayin ziyarar gani da ido da ya kai, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ba da tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta yi dukkanin mai yiwuwa don tallafawa al'ummar da lamarin ya shafa. Ga ƙarin hasken da ya yi a lokacin ziyarar.
Shugaban kasa ya tura ni musamman na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Kuma ba siyasa ba, gaskiya za mu gaya muku duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayen. Muna muku godiya bisa ga halayen dattaku da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawayen mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu bunkasan arziki, Allah ya ba mu haɗin kai. Muna godewa gwamna, muna godewa NEMA, muna godewa Refugees Commission, gashi nan na ga kayan su motocin NEMA, mun godewa SEMA, North East Development Commission, kuma za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka. Mu ga cewa mun share hawayenku. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Insha Allah gwamna zai ɗauki duk matakan kowa ya koma gidan shi a cikin sati ɗaya biyu. Ban ma so mu yi creating sabbin IDP camp. Ba abin alfahari ba ce mu ta creating IDP camp. Kan fato ya sai panzi ya ya ndu so panzi ro waltin. A wakin buye bana le ne diyen. A wagar suna da alar kuluya.
Mataimakin shugaban Najeriya kenan, Sanata Kashim Shettima. Sai dai wani ɗan jam'iyyar PDP mai adawa a jihar, Honorable Adamu Ɗan Borno, ya yi zargin cewa ziyarar Sanata Kashim Shettima duk siyasa ce, ba don tausayin al'ummar jihar Borno ba. Ga abin da ya shaidawa DW Hausa.
Ba da abin da za mu faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kuma akwai sakaci sosai na gwamnati da muke da ita, domin kamata a ce wannan ruwa a tare shi yau wajen wata nawa ya kamata a buɗe, har ruwan nan ya zo ya fi ƙarfin mutane, ya zo ba wai wani gare ba ne, har ma Maiduguri da Jere wannan ruwan ya shafa, ya halaka biranen da suke cikin wannan tarayyar gaskiya.
Amma Malam Adamu Dan Borno, ai an ga mataimakin shugaban kasa kafa ya kafa ya shigo birnin Maiduguri ya jajanta ma al'umma, kuma ya ba da tabbacin cewa gwamnati za ta yi bakin ƙoƙari domin tallafawa waɗanda wannan ibtila'i ya afkamawa.
Yaudara ne, suna so su siyasantar da abin. Bari in faɗa ma Haji Garba halin da mutumin Borno yake ciki, saboda Allah ya wa mutanen Borno haƙuri, ba mutane ne masu korafi da yawa ba. Wato in ka duba har zuwa yanzu maganar da muke yi da kai, babu wani tallafi na musamman da gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta yi wa jama'an Maiduguri da Jere akan wannan matsaloli da ya faru da su.
Amma an jiyo gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum yana magana cewa kamar gwamnatin tarayya ta ba da gudunmuwar naira biliyan 3 a matsayin somin taɓi domin a tallafi waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa mawa.
Yanzu naira biliyan da ya faru a cikin mutum, a cikin kashi 100 ba a samu kashi 10 ma wanda suke sun tallafa. Na ma kullum ɗan mutane lissafin dokin rano suke yi da dukiyar al'umma. Lokacin da samu mutumin Maiduguri, lokacin ake ƙoƙarin ya zalunce shi. Wato abin da ya faru a Maiduguri yawanci, Haji Garba, zaka samu ana siyasantar da abin ne. Daga ƙarshe zaka ga abin ya zama siyasa, dan duk hatsarin da ya faru da kai ko kuma wani abu da ya faru da kai na asaran dukiya ko wani jinya, zaka samu an siyasantar da abin ne, babu maganan cewa ma maganan tallafi ko taimako. Gashi nan duk jama'a ne, wasu suna dafa tuwo.
To kai yanzu kana murna ko kuma kai kana goyon bayan mutane su kafa sansanin 'yan gudun hijira ne, ko me kake nufi?
Yanzu haka maganan da nake da kai, wallahi da biyu nake ka riƙa ganin kwalla ido da tausaya al'umma halin da suke ciki. Wallahi tallahi in ka daga kai kawai kwanukan gidaje ne zaka kalla, ba wai karun gidaje ba.
Honorable Adamu Dan Borno, ɗan jam'iyyar PDP mai adawa a jihar Borno.
Siyasar zamani.
Kan batun na ambaliya a Borno, tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ali Ndume, ya nuna buƙatar gwamnatin tarayya da gaggauta kai ɗauki ga waɗanda ibtila'in na ruwa ya shafa. Ndume ya ce, wannan lamari ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Borno, saboda haka yake kira da babbar murya ga gwamnatin shugaba Tinubu ta kai wa al'ummar Maiduguri ɗauki a lokaci da ake buƙata.
Siyasar zamani.
To bari mu sake komawa jihar Kano kan batun shinkafar da gwamnatin tarayya ta bayar. Tun bayan da kwamitin rabon tallafin kayan abinci ya kaddamar da rabon tallafin na arewa maso yamma, aka jiyo tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagorar Kwankwasiyya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana korafi kan wannan rabo na tallafi, inda ya ce gwamnatin jihar Kano ya kamata a hannanta wa Taraba bayan APC ba. Alhaji Nagoda, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, ya bayyana cewa abinda jagoran nasu ya faɗa gaskiya ne.
To ai daman shine magana gaskiya, magana da Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yi. Kullum abubuwan da ita jam'iyyar APC take yi abu ne wanda take so kullum ta rinka haɗa ƙiyayya da gaba da rashin mutunta juna da rashin so ma dimokuraɗiyya ta ɗore. Domin abubuwan da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa abubuwa ne na gaskiya, abubuwa ne na kishi, abubuwa ne na san al'umma, abubuwa ne na gina ƙasa, ba abubuwa ne wanda shi a mai girma shugaban ƙasa yake so ba. Kuma wannan dimokuraɗiyyar, abubuwan da su APC suke yi ba abubuwa ne da zai ci gaba da barin ma dimokuraɗiyyar ta ba wa al'umma damar abubuwan da ya kamata ba. Ai in gaskiya suke so, idan suna faɗar wani abu wanda ba daidai ba ne, ba ma gaskiya ba ne, abu ne da yake nuna su kamar cin amanar dimokuraɗiyya ma suke yi. Yaya za ka rinka gaya wani kana cewa wai shi wanda hakki ne, hakkin gwamnatin Kano ne wannan abin? To wannan neman fitina ne, neman da tashin hankalin jiha ne, neman tashin hankalin al'umma ne. Kuma duk abin da suke so su samu, da ikon Allah da yadda Allah ba za su same shi ba. Kuma mun tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yana bin ka'ida, yana bin tsari, yana bin kuma abin da ya kamata a yi. To bari mu gaya musu su in ba su sani ba, muna so mu gaya wa talakawa wannan abin da mutanen nan suke yi, suna yi ne dan yaya za su yi su lalata ƙasar nan, su lalata jihar nan, su lalata al'umma, su hana yadda za a yi dimokuraɗiyyar nan ta ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. Kuma in Allah yadda, dimokuraɗiyya za ta ci gaba da yi, dimokuraɗiyya za ta ci gaba da tsari in Allah ya yadda. Duk yadda suka so su wulaƙanta jihar Kano, jihar Kano ba za ta wulaƙanta ba. Su ne dai su Barau da aka yi ƙarin kuɗin mai suke ganin abin da ya kamata su yi kenan. To saboda haka su da Allah.
Alhaji Nagoda kenan, ɗan Kwankwasiyya a jihar Kano. A martani ga Nagoda, Honorable Ahmad Aruwa, mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kano, ya ce gwamnatin tarayya ta yi abin da ya dace ne na zakulo masu amana.
To na farko ina so in tabbatar maka da cewa dukkanin bayanan Rabiu Musa Kwankwaso ai kaman tatsuniya ce kuma abin nan da ake cewa wasan yara. Abin da za ka yi la'akari da shi shine na farko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya cikin rukunin jami'an gwamnati. Shi ba gwamna ba ne, ba kwamishina ba, ba SSG ba, ba chief of staff ba, ba da wani mukami a harkar gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin tarayya tana magana ne tsakaninta da gwamnatin jihar Kano, wanda shi Rabiu Musa Kwankwaso uba ne kawai na wata jam'iyya da ake cewa NNPP a jihar Kano. Ba shi da ruwa da tsaki da wannan magana. Babu dalilin da zai zo yana magana akan abin da ya shafi tallafi ko shinkafa ko wani abu makamancin wannan. Idan ya manta da abin da ya faru, ya kamata mu tuna masa. Gwamnan Kano wanda suke cewa sun zaɓe shi, Abba Kabir Yusuf, da kansa ya kama mutanen da suka zo suna canja wa shinkafar da mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya bayar, ake canja mata buhu zuwa wani buhu, wadda har yi Allah wadare da irin wannan abu. Kashin farko an samu wannan, kashi na biyu an sake samun wani jami'in wannan gwamnati da shinkafa a cikin sito ɗinsa a wani gida. Da haka wannan maganganun da shi Rabiu Kwankwaso yake yi wani shiga sharar ba shanu ne kawai da bai shalle shi ba. Magana ake yi na inganci na mutuntaka da kuma girma, wadda ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ta girmama al'ummar da shi Tinubu yake ba wannan abinci. An lura da cewa duk sanda aka ba da abincin nan karkatar da shi ake, kuma ministan gona da kansa ya zo ya yi bayanai na rukunin abin da suka ba da. Sun ba da shinkafa tirela-tirela, sun ba da gero tirela-tirela, sun ba da masara tirela-tirela, sun ba da takin zamani tirela-tirela, ba a bawa al'ummar Kano ba. Da haka ganin wannan abin da ya faru, suka ga cewa tun da ita jihar Kano ko gwamnatin Kano tana karkatar da wannan abin ne bisa abin da ta ga dama, har ma a canja hoto, har ma a canja wani abu, kuma a ɗauki shinkafar nan a kai ta inda ba a zato.
Gwamnatin tarayya ta gaba daidai ba ne, ya kamata ta canja, ta ɗauko Sanata Barau I Jibrin Maliya, ta ɗauko ministocinmu guda biyu, ta ɗauko waɗansu mutane wato waɗanda suke da inganci, ta ce su ne 'yan kwamiti sama da mutum 12, kuma ta ɗebo jam'iyyu daban-daban daga kan jam'iyyar NNPP ɗin zuwa jam'iyyar PDP zuwa APGA da sauran shugabannin jam'iyyu, ta sa su a wannan kwamiti. Ta ce shinkafar da za a ba da ba na 'yan jam'iyyu ba ne, na al'ummar Kano ne, tana da buƙatar a ɗauki wannan shinkafa a kai ta haƙƙas. Me ya shalli Kwankwaso a cikin wannan? Me yasa ba zai damu da abin da yake damun al'ummar Najeriya ba a yanzu?
Honorable Ahmed Aruwa kenan, kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano.
Siyasar zamani.
To da wannan batu muka zo ga ƙarshen shirin na siyasar zamani na yau. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa wurin shirye shirin, musamman Abdullahi Garba Jani. Umar Ibrahim nake fatan za ku ci gaba da bibiyar DW Hausa don jin wani sabon shirin a irin wannan lokaci.